Kafin mu fara karanta littafin ƙaddarar rayuwarmu na yau, sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin ƙaddarar rayuwarmu ne akan adult story 18+ only, wato bai cancanta yara ƙasa da shekara 18 su ji ba. Sannan kuma littafin ƙaddarar rayuwarmu ba an rubuta shi ba ne domin a yi koyi da abubuwan da suke cikinsa, sai don a ɗauki darussan da suke cikin labarun wanda suke tamkar kukan kurciya, mai hankali kaɗai ke iya ganewa. Littafin ƙaddarar rayuwarmu haɗi da ɗan uwansa littafin ƙaddararmu da kuma mahaifinsa littafin Sirrin Ruhi zango na farko da kuma littafin Sirrin Ruhi zango na biyu. Rubutu, tsarawa, mallaka ne na Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe.
इश्क है।
Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin ƙaddarar mu kashi na uku, wanda ya daidai da May 1, 2022, wato 30 ga watan Ramadan na 2022. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin wannan kashi na littafin ƙaddarar rayuwarmu kashi na uku, a inda za mu ci gaba da karanta littafin a wannan wata na May na 2022. Kamar yadda kuka sani, an samu canji a wannan wata na May, wato zuwa gobe ne za a kammala littafin ƙaddarar mu zango na farko, a inda a wannan wata na May ne kuma za a kammala littafin ƙaddarar rayuwarmu zango na farko, yayin da watan June littafin Sirrin Ruhi zango na biyu zai zo muku maimakon watan Nuwamba kamar yadda aka tsara da farko, yayin da a can watan Nuwamba kuma littafin ƙaddarar mu da ƙaddarar rayuwarmu za su ci gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin wannan kashi na littafin ƙaddarar rayuwarmu kashi na uku. To kafin mu ci gaba da karanta littafin ƙaddarar rayuwarmu kashi na uku, sai mun ɗan yi waiwayen baya a cikin kashi na biyu, wato ƙarshen kashi na biyu na watan Fabrairu na wannan shekara na 2022. Rungume juna suka yi cikin farin ciki, Mahmud ya masa kiss a goshi kafin ya ce masa cikin murmushi, "I hope you are absolutely fine." Malik ya ce, "I'm totally fine bhai, in har ina tare da kai I'm fine, I just miss you so much." Ya daɗa rungume shi a sanda hawaye ke neman zuba masa. "Ka bani sabuwar rayuwa bhai, Kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanda ƙaddara ta juya mini, ban taɓa expecting rayuwar farin ciki a gaba ba bye. Amma zuwanka a ƙaddarata ya haskaka mini duhun da ta shike da shi. I love you so much. Ya fashe da kuka, Mahmud na lallashinsa har ya yi shiru, ya kama shi suka zauna bakin gado, ya fuskance shi cikin natsuwa ya ce, "Malik, ba wai ina alfahari ba ne don Allah ya yi ni mai son taimakon mutane, to amma taimakon juna ya zama mana dole, ita ƙaddarar rayuwa aba ce bakatatan kuma mai jujjuyawa a kowane hali. Malik, a shekaru 5 ka gamu da canjin rayuwa kala-kala, ƙaddararka kenan, Allah ne ya aiko ni na taimake ka da iya yanda zan iya Malik. Ni na yarda da abu ɗaya, shine aikata alheri da abin da ya kamata. Ka duba Aisha da zan aura, tana jaririya na tsinto ta shekaru 20 baya, har yanzu ba ta san asalinta ba, mu ne bayanta, mu ne gabanta. Malik, fata na kawai mu kasance tare har abada." Suka ƙara rungume juna da zubar da hawaye. A nan muka tsaya a kashin da ya gabata, wato kashi na biyu na watan Fabrairu, yayin da a yau May 1, wato 30 ga watan Ramadan, za mu ci gaba da karanto littafin ƙaddarar rayuwarmu a cikin kashi na uku. Littafin ƙaddararmu, littafin ƙaddarar rayuwarmu spin-offs ne na littafin Sirrin Ruhi, kuma rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibbo ne a tashar Dausayin Littafin Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Khalid, Suraj, Bilal da Malik sun sauka a Yaba, wato na Lagos State, lafiya. Bayan da wannan lamari na littafin Sirrin Ruhi season 1 ya faru, rayuwa ta ci gaba musu normally a Yaba har ya zuwa tsawon shekara ɗaya. Daga nan wani lamari ya faru da Suraj wanda ya kamata masu saurare su ji. Wannan al'amari ya kasance tsakaninsa da Alhaji Jimo. Oh yes, na san masu sauraro za su ce Alhaji Jimo wanne kuma? To, Alhaji Jimo dai na littafin ƙaddararmu mijin Maryam na yanzu. Shi fa ɗaya daga cikin business da Khalid da Suraj suke yi bayan sun koma Yaba shine restaurant. Ranar Alhaji Jimo ya zo Yaba akan wani harkar business, sai ya ga restaurant ɗin, elegant restaurant. Ta yanayin ƙayatuwarsa ya fahimci lallai akwai abin arziki. "This seems to be very nice. Zan so na ga mamallakinsa." Ya yi park ɗin motarsa ya taho ga restaurant ɗin. A hanya ne ya tambayi wani saurayi ko waye mamallakin wannan restaurant ɗin. Saurayin ya ce wasu maza ne guda biyu suke running ɗinsa. Ɗaya saurayi ne, ɗaya kuma ya ɗan girma. Alhaji Jimo ya ce, "Ko babansa ne?" "No, bai isa haifuwansa ba, ya dai girme shi. Kuma yana da ‘ya'ya ma duk suna ce masa bhai. Ina ga dai wa da ƙani ne." Alhaji Jimo ya masa godiya ya shiga. Wow! Bai san sanda ya furta hakan ba. "The place is quite beautiful. You are highly welcome, sir." Sassanyen muryar Suraj ta daki dodon kunnensa. Cikin sauri ya waigo ya ƙura masa ido cikin nuna sha'awa yana cewa, "This boy fine o. Ah ah, see am face, see am shape, and he just fine. Ah ah, fine boy. Please come in." Maganarsa ta katsar da tunaninsa, inda ya sama masa wuri ya zauna, ya sa aka kawo masa abin da ya yi oda. A nan ne ya tambayi waiter ɗaya, "Wannan guy waye shi a nan?" Waiter ta ce, "Sir, ai shi da yayansa suke da wajen nan." Alhaji Jimo ya ce, "Ok, na fahimta. Ya sunansa?" "Sunansa Suraj." "Yana da mata ne?" "Ba mu sani ba, amma akwai yiwuwar yana da mata ko yana da engagement a kansa. Don ba shi sakin ma mata fuska idan suka masa batun soyayya." "Cool, thank you." Bayan ta wuce ne Alhaji Jimo ya ce yana kallo Suraj daga nesa, "This boy fine oh, I have to get into touch with him." Kira ya shigo wayansa a sannan Maryam ce, ya yi murmushi ya ɗauka. "Hello, sweetheart." "Alhaji, har yanzu? Wallahi ina gaya miki I'm very hungry. Still ina Yaba. Wani elegant restaurant, but I'm coming a bit. Don't worry, okay?" "Okay," kawai ta ce. Before ta kashe wayan ne ta jiyo muryar Suraj da yake daidai lokacin ya zo wucewa yana magana. Maryam ta ce a ranta, Wannan muryar kamar ta Suraj. Da sauri ta ce, "Alhaji, waye a kusa da kai?" "No, mutane ne kawai a cikin restaurant ɗin." Ta kashe wayar tare da ajiyar zuciya. Maybe I'm just overthinking, amma truly na ji kamar muryar Suraj. Ko kuwa duba da abin da ya faru zai sa muryoyinsu su riƙa mini fatalwa a cikin kunnena. Lokacin da Alhaji Jimo ya kashe wayar, sai ya sa hannu ya janyo Suraj ya dawo da shi baya. Suraj bai damu ba, tsammaninsa yana da buƙatar wani abun ne, da haka da murmushinsa ya ce, "Kana da buƙatar wani abu?" "Ni ko ke da buƙatar wani abu." "Ok, me kenan kai?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Excuse me." Alhaji Jimo ya ce, "I mean, can I have your phone number? Just want us to be friends. You seem so friendly." Sai da Suraj ya daɗa ƙare masa kallo yana cewa a ransa, "He seems gentle. I don't think that there will be some kind of those things. Anyway, whatever, let me give him." Saboda haka ya yi masa murmushi ya ce, "Sure," ya faɗa masa number ɗin. Alhaji Jimo ya yi masa godiya suka yi sallama. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan littafin ƙaddarar rayuwarmu ɗin. Suraj ya riga ma ya manta ya ba mu Alhaji Jimo phone number ɗinsa don ba ta wannan yake ba. Da daddare, a sanda dukkaninsu suna falo suna kallo, wato shi Khalid, Bilal da Malik, sai kiran Alhaji Jimo ya shigo wayansa. Ya duba ya ga unknown number, ya ɗauka. "Hello, hello handsome, ya kake?" "Ina lafiya, ya yau?" "Normal ne, na ji kamar kana tare da mutane, can we talk in private?" "Sure." Ya tashi ya bar falon. "Ehen, wa ke magana?" "Kana magana da Alhaji Jimo." "Na ina kenan?" "Oh my God, yanzu baka tuna ni ba da na amshi number ɗinka a restaurant?" Suraj ya ce cikin fara'a, "Ayya, sorry Alhaji, kana lafiya?" "Ina lafiya yanzu tunda na ji muryarka. You know, yau at all cikin tunaninka na wuni." Gaban Suraj ya faɗi don ya so ya fahimci inda Alhaji Jimo ya nufa. "Look Alhaji, stop beating around the bush. Ka fito ka bayyana mini menene yake zuciyarka." To ya za su yi da Alhaji Jimo a cikin wannan karawar? Mu tafi ga zuwa gobe, wato ranar Sallah, domin jin kashi na huɗu na wannan littafi na ƙaddarar rayuwarmu. Marubucin labarin ne Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Amma kafin mu ƙarƙare, bari in karanto muku, bari in tsokato muku daga cikin kashi na ƙarshe na littafin ƙaddarar mu zango na farko. Ɗanɗano daga cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu, kashi na ƙarshe na cikin zango na farko, wanda ya samu rubutu, tsarawa da karantawa daga ni Ismail Modibo. Cikin fara'a da murna Aliza ta ce, "I like you too, friends." Khalisat na ji kuma tana gani, wani baƙin ciki ne ta ji ya taso mata lokaci guda, wanda ita kanta abin ya bata mamaki. Me yake faruwa da ni ne? Ya nake jin kamar jealousy da na ga ya taɓa Aliza kuma yana mata murmushinsa mai taushi? Mai zai sa in damu da wannan? Bai kamata in damu ba. Focus Khalisat, focus. Duk yanda ta so ta wayance, bata iya sakin jiki sun yi hira da kyau ba. Haka suka yi sallama suka dawo gida. Kafin su rabu ne suka yi exchange ɗin number. Suna isa gida Khalisat ta hauta da faɗa. "Wannan wani kalar rashin class ne Aliza? Are you fucking crazy? Kawai kin sakar masa fuska sai murmushi kike masa, kin sakar masa hannu sai shafawa yake yi. And you're fucking saying you like him too? Is something fucking wrong with you? Bisexual monster like enough Khalisat." Aliza ta dakatar da ita. "Ban fahimci ma'anar wannan faɗan naki ba. Is he not your friend too? Is he not only your friend? Ina ruwanki don we like each other? Even if you love each other, wetin concern you? There is nothing concern you, my darling. Idan kuma kika matsa, ya nuna you are jealous. If you are jealous, then you love Lamido. If you love Lamido, then alƙadarinki ya karye. Period." Khalisat ta tsaya kerere. Eh, gaskiya ne kuma fa maganganun Aliza. To a cikin dai littafin nan mai suna ƙaddarar mu ne Ismail Modibo nake cewa mu tafi a gobe sallah, inda za mu ƙarƙare zango na farko yayin da zango na biyu yake biyowa bayansa.